Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Yadda take ƙoƙarin bori da kuka, za ka ɗauka wallahi da ƙarfin tsiyaye mata haka. Shi kuwa ganin haka ya fita ruɗewa har ya yi suɓud da baka. Ki yi haƙuri, zan aure ki, don Allah ki bani wannan damar, zan aure ki. Zan zauna tare da ki, na yi miki alkawarin haka. Wayyo daɗi, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha haka ta ji. Ta yi ta kuka tana cewa a'a, ba zan iya auren mijin ƙawata ba, sannan na tafi cikin gidansu a matsayin mace marar mutunci bayan ka gama yaga min daraja ta a waje. Duk yadda ya so ta fahimce shi ta ƙi, hasali ma sai ɗaukar zafin da ta yi abin duniya duk ya biya dame shi. Wasa-wasa babu titi babu labarinta, a nan ne suka fara shiga damuwa. Ita Aina'u ce ta yi ƙundumbala zuwa gidan su Zain. Suka samu babu kowa, suna asibiti, har dare babu labarinta. Sun kira wayarta ta ki shiga, suna tsoron kiran babanta, don haka Imad ya tattara ya bar ƙasar a daren ranar, ya bar Aina'u da ta bar gidan ta koma gidan wata ƙawarta 'yan lesbian 'yar uwarta. Da ƙarfe 5 na yamma ta sauka a Addis Ababa na ƙasar Ethiopia. Cousin brother ɗinta mai suna John shine ya zo ya ɗauki ta a airport. Yana haukar santa, amma ita ko da wasa ba ta yin sa. Tunda ta gan shi maganar Zain yake dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Tana ganin shi ta toshe bakinta, yana buɗe mata hannu ta ƙarasa da sauri ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka sosai. Maganar Zain ya mata ciwo a ranta. Duk da Imad ya saba yi mata wannan zagin cin mutuncin, amma kuma sai ta fi ajiye maganar Zain a kwakwalwarta. Duk macen da za ta sake namiji ya dake ta to karuwa ce, ta sakar masa jikinta ne yasa yake dukanta kamar jaka. Hankali take kuka kamar zuciyarta za ta fashe haka take ji. Kakarta da mamanta duk sun damu, kowa na gidan tambaye ta yake abin da ya same ta. Tunda ta samu damar shiga cikin gidan bata kuma fitowa ba, ta ma ƙi yadda ta yi magana da kowa, haka ta zauna shiru a ɗaki. Baki ɗaya likitocin sun kasa gane me ke damun Zain. Gashi nan dai idanunsa ras yake, amma da zarar rashin shi ran shi ya ɓaci, to haka kawai za su ga yana tari da jini. Gashi baya samun bacci, sai sun masa allurar bacci yake iya bacci. Kwanansa ɗaya, amma wallahi kamar wanda ya shekara yana ciwo. Dan dole Chief of Army ya daga a ƙasar domin ciwon Zain ya sami labarinsa. Bai iso asibitin ba sai dare. Yana kwance idanuwansa a rufe, idanun shi yana ƙara hango masa saman ƙirjinta tare da tudun albarkatun ƙirjinta. Wani irin sanyi ne ya raɓe shi wanda ya haifar masa da bugun zuciya mai ɗauke da motsin halittar jikinsa. Sai da ya ji kamar ana ƙara ɗaure zuciyarsa, dafe ƙirjinsa ya hawaye na zuba a idanunsa. Yana ji aka shigo ɗakin, amma bai buɗe idanunsa ba. Sai da aka dafa shi ya buɗe idanunsa. Yana idanu biyu da Chief of Army Staff ya fashe da kuka yana ɗaukar ƙirjinsa. Tashi zaune yayi yana kukan. Tunda yake bai taɓa ganin mutum mai ɗan banzan taurin kai irin Zain ba. Kuma baya jin zai iya ganin shi, amma abin daban tausayi sosai. Dafa kafaɗa sai yana faɗin, "Cool down, son. Tunda aka gaya mun baka da lafiya, na san you are serious sick. Bar kuka, idan mata suka ga kana kuka za su maka dariya." Abba AY, zuciyata za ta fashe, ina ji kamar ana ɗaura min duwatsu a kai. Ina jin like I'm alone, ina kewar wani abu wanda ban san menene ba. Baka rasa kowa ba, mahaifinka yana can shi da ‘yan uwanka. Ni ma ina tare da kai, kar ka yi kuka. Ina jin ciwo da zafin kukanka a raina. Ka ji ko? Wani irin ƙaunar Zain ɗin da soyayyarsa ce yake ji a ransa. Ji yake kamar ya mai da shi cikinsa ya ɓoye shi. Akwai abubuwa da dama da yake kallon Zain da shi, ƙwayar idanunsa kamar ya taɓa ganin shi lokaci da jimawa, kafin da taurin kai yana jin kamar ya san wani abu akan haka. A duk lokacin da ya kalle shi, zuciyarsa da jininsa yana yawan gudu sama da sau 70 a rana, duk bayan minti ɗaya da yake bugawa. Akwai wata alƙaryar da ya rushe ba tare da sanin dalilin wannan yanayin ba. Zain Ɗago kai yana riƙe da ƙirjinsa yana jan shekar kuka. "Are you missing someone?" A hankali ya ƙura masa idanu ya ce, "Yes, father. I miss something special. I really miss something badly, father." Ya furta a hankali. Kallon Zain ya yi yana jin shi ma zuciyarsa na bugawa. Ce, "Zain, are you okay?" "Yes, father, I'm okay." A hankali ya motsa kusa da Zain ya rungume shi yana shafa bayansa cikin tsananin ƙaunarsa. "Komai zai wuce zama tarihi, kaji ko?" Buga ƙofar aka yi ya janye Zain daga jikinsa. "Yes, Abul ne da Uncle Bashir." "Yallaɓai, kai ne da kanka? Tunda ka bani labarin yaro na ba lafiya na ji ba zan iya kwana ban gan shi ba. Shine na biyo jirgi tun jiya da ke muna wani taro a nan ƙasar South Africa, shine nake son ya tafi amma yana kwanci. Ni nan da shekara 6 zan ajiye aikina kuma ba ni da magajin da zai riƙe min aikin. Shi kuma gashi dukkanin burina yana kansa ne, amma kuma gashi ba shi da lafiya. Ciwon daga jinya ne ba kawai, ba wani ciwo ne mai tsanani ba." "A'a baban Amal, tun shekaran jiya ya fara a tsaitsaye," in ji Anti Rukayya. "To idan bai yiwu ba, me zai hana a kai shi asibitin Indiya, tun da nan ne tushen asibitin zuciya na duniya gaba ɗaya?" In ji Abul da ya zuru-zuru kamar marayin da ya rasa maman shi da baban shi. "Ba ciwon zuciya ba ne, lalura ce da ta shige shi lokaci guda. Idan da zai yi kuka ko ya samu farin ciki zai rabu da ciwon, haka likita ya gaya min ɗazu," in ji Uncle Bashir. Duk sun damu kamar ba su ba. Shiru Chief of Army ya yi yana kallon shi kafin ya ce musu, "Bari mu ga nan da kwanaki 2, idan babu wani ci gaba za mu tafi da shi ya zaga duniya. Maybe ko zai samu farin cikin da ya rasa a can ɗin." Shiru suka yi domin su ma ba su ki su gan shi cikin farin ciki kamar yadda Chief of Army ke fata ba. Don haka dukkansu suka amince da shawararsa. Suna ganin idan ya tafi da shi zai iya samun sauƙin halin da yake ciki. Baki ɗaya idan ka gansu za ka ɗauka dukkaninsu ke yin jinya. Abin gwanin ban tausayi da ban sha'awa. Haka suka wuce gida, shi kuma AY ya wuce masaukinsa ya huta. Ko da yake ba hutu ba ne kawai dai ya zauna ne yana nazarin halin da Zain ɗin yake ciki, sai dai dole da shi ya tsaya a wannan lokacin domin Zain ɗin. Washe gari haka suka wuni, duk da ya ji sauƙi amma kuma bai da walwala ko kaɗan. Ya yi ƙoƙarin ɓoye ciwon ne don kawai su samu farin ciki, amma idan ya shiga ban ɗaki shi ɗaya ya san abin da yake. Gabaki ɗaya duk ya wani zabge lokaci guda, sai uwar karan hanci da faɗin ƙirji. Maganar ma baki ɗaya tsanar yinta yake yi, don haka idan ka gan shi za ka ɗauka ya shekara 10 yana jinya ne. Wannan yanayin ya sa dole Chief of Army Staff ya kira Alhaji Abdulmalik zuwa Denmark. Babu shiri ya taso da ya fahimci lalurar Zain ɗin, don tun da likita ya gaya masa abin da yake damunsa hankalinsa ya tashi. Yasa yake ganin kamar tunanin shi zai zama daidai da abin da yake damunsa. Kwana 2 tsakanin Alhaji Abdulmalik da Alhaji Almustapha Umar suka taho tare. Sai da safe suka zo duba Zain ɗin wanda ya zuru-zuru da shi, bayan sun gaisa sannan suka fita. "Ina ga a nima mishi aure kawai. Yanayin shi ya yi matakin da idan ya buƙaci mace yake haifar masa da bugun zuciyarsa. Hakan yake ƙara damunsa. Ku bar Zain ya nemi matar da zai aura wacce ke ra'ayinta, ba wacce take ra'ayinsa ba. Idan kuka ba shi mace, wallahi wahala za ta sha a hannunsa. Dan mutum ne mai murɗaɗɗen hali, ba kowa yake iya fahimtarsa ba. To ya za mu yi da shi kenan? Yanayinsa yana buƙatar mace a rayuwarsa. Mu taya shi addu'a. Baban shi ya san halin shi tsaf. Za a iya ba shi mace bai sake ta babu abin da ya dame shi." Don haka suka shiga ɗaki yana karɓan Abul a hannun Abul suna kallon Chinese drama da laptop ɗin Abul. "Sannunku, yauwa Abul, ya mai jikin?" Cikin iyayi da kwainane ya ce musu, "Gashi nan sai rashin mutunci yake mini. Ina lallaɓa shi, sai fama nake yi da shi ina ba shi abu yana ƙin karɓa." Dundu zai ne sakar masa, "Banza za ka karya mun baya fa." Murmushi suka yi suna kallon Zain ɗin da ya zuru-zuru da shi yana jinsu. "Zain, kana da yarinyar da kake so ne?" Limshe idanunsa ya yana ƙara tuno abin da ya gani, wani irin bugu zuciyarsa yake yi, a hankali ya dafe ƙirjinsa yana limshe idanunsa. Yana jin wani irin haki, da ƙyar bakinsa ya iya buɗewa ya furta "Babu," ya faɗa a rarrabe saboda karyewar da zuciyarsa ta yi. "To za mu nema maka auren Judal tun daga Alhaji Almustapha Umar nan." Ware idanunsa ya a kansu, iya abin da ya iya ji kenan, "Za mu nema maka." Daga nan ganin shi suka yi ya zube a jikin Abul yana numfashi. "Kai Nanu, Nanu!"
Ya kira sunan shi da ƙarfi, amma ina, ya riga ya sume. Wannan shine karo na farko da suka kiɗime a kan shi sama da yadda suka ji a labarin ciwon nasa. Danna wani green button suka yi, likitan da nurse suka shigo a gurguje. "Yaron nan akwai abin da yake ɓoye mana." Haka suka yi ta jiran likitoci su fito. Da sauƙi, a kiyaye abin da zai dinga ɗaga masa hankali. Daga haka suka wuce, yana bacci kamar ba shi ba. Ko za mu mai da shi gida ne kawai? A'a, bar shi a nan ɗin kawai, za a fi jinyarsa a tsanaki akan a gida. Ba zai iya jinyar ba sai yadda Hajiya ta yi da shi. Kusan Alhaji Abdulmalik da AY ba su so hakan ba, ya so a magance matsalar shi, amma ganin yadda mahaifin Zain ɗin yake wasa da rayuwar Zain ɗin ne ya sa shi zuba masa idanu kawai yana kallonsa. A cikin wannan yanayin wani likita ɗan ƙasan Portugal ya duba shi. Ya rubuta masa magani da allurai, sannan ya ce masa, "Ka kiyaye rayuwarka domin ƙarfin sha'awarka za ta iya taɓa maka zuciya. Yanayin ƙarfin sha'awarka yana da yawan da dole sai ka sha magani, sannan kana yawan azumi tunda ba za ka yi auren ba. Kaga ban yi imani da addinin ku ba, amma na saka a raina Allah yana tare da kai kuma zai yaye maka halin da kake ciki. Please never give up." Da wannan bayanin Zain ya fara yaƙi da zuciyarsa, Allah kuma ya taimake shi. Yana shan magani ga yawan hailala da istighfari da yake, a cikin 'yan kwanakin ba su wuce 5 ba ya kaɗaita zuciyarsa da azkar. Ya ƙi yarda shaiɗan ya galaba akan abin da ya gani daga titi. Ƙoƙarin mantawa ma ya yi, satinsa 2 aka sallame shi domin baban shi da baban Judal sun tafi. Chief ne kawai ya rage shi. Bayan na ganin an sallami Zain ɗin ya wuce South Africa. Abin gwanin burgewa, sun sauka a garin Cape Town ne, inda suka yada zango a barrack ɗinsu. Gidan da aka ware wa Chief of Army Staff wani irin gida ne da cikin building ɗin gini ne, amma hatta da ƙasan gidan katako ne. Sannan an saka wani irin glass kowanne kwana da balcony na gidan ya haɗu. Murmushi Zain ya ce, "Wannan gida ne haka, Father?" "Eh mana, a nan na fara zama shekaru 30 baya. I can't remember what happened to me. Amma na san a gidan nan na yi soyayya da macen da nake so." A hankali ya kalli each corner na baranda da duk wani balcony yana murmushi. A hankali ya nufi wata 'yar ƙaramar bar wadda yake ɗauke da drinks kala-kala. Ya ɗauki wani white wine, ya ɗauko kofi ya zuba mashi. Sannan ya ɗauka shi ma ya zuba nasa. "Want to share my life story with you. Shi yasa na kawo kana." Ya ɗaga kofin, shi ma Zain ya ɗaga nasa, suka ce cheers, sannan suka sha. Dan buga cups ɗin suka yi, sannan suka fara sipping a hankali. "Abdulmalik sunana, amma sunan da ake kira na shine Abba Yarwa. Ni ɗan arewacin Maiduguri ne, Borno North, wanda muke riƙe da empire na Yarwa. Mahaifina malami ne kuma mai sarauta ne. Yana riƙe da sarautar Magayaƙin Borno. Duk wani abin da ya shafi yaƙi da cinikin makamai zuri'anmu suke yinsa. Shi yasa dukkan 'yan gidanmu baki ɗayansu sojoji ne. Daga sojan ƙasa sai sojan sama. Mu ɗin gidanmu an samu akan yaƙi da cinikin kayan yaƙi. Duk wani abin da yake da kai kawo da shige a fagen wannan, to sai da sanin shi." Murmushi ya yi, ya fito daga cikin bar ɗin ya zauna a kujerar da ke facing ta Zain. "Tun muna da shekaru 19 aka mana auren fari. Baka tambayi babanka ba ne ba?" Dariya Zain yana sosa kan shi. "Yes, ka yi dariya Abdulmalik Zain malami yana kamar ka, yaron shi biyar." Ware idanu Zain yayi yana kallon Chief of Army like kamar daini da ka gani. "Ni ma abin aure dan kar na lalace. Alhamdulillah, an ɗaura min Sa'adatu, ‘'yar ƙanin babana. Ita aka bani lokacin tana aji uku na primary school. Da ke ina karatu ban san girman aure da soyayya ba. Kawai haka muka taso, ta rene ni sosai don ba ta so na. Haka muka yi ta gwagwarmaya har na shiga jami'a, ita kuma ta gama makarantar firamare. A lokacin na wanke renin da take mini, na cusa mata tsoro na a ranta. Da ita na tafi Birtaniya, a can muka yi karatunmu ni da mahaifinka, amma a jihohi mabambanta. Bayan shekara 7 muka dawo gida. A lokacin aka tura ni aikin soja, domin lokacin babana ya tura wa Shehun Borno, shi kuma ya tura ofishin ministan tsaro tare da bayyana girman ahalinmu. Babu musu aka tura ni karatun soja a ƙasar Amurka.
A lokacin dangina da sauran al'umman gidanmu suka sako Sa'adatu a gaba da batun rashin haihuwa. Ƙarshe dai aka bani auren Karima. Ba laifi, ita kan ta yi bori kafin na tafi Amurka. Daga nan bata kuma yin bari ba hatta Sa'adatu. Haka na kwashe shekaru 5 a can na dawo. Kwatsam ina dawowa na iso mahaifata domin ganin gida da matana. Kwana na 2 da zuwa muka tafi Kano taron saukar Alƙur'ani da ake yi a fadar Mai Martaba Shehun Borno. A ranar idanuna ya fara ganin abin da ba zan taɓa mantawa ba, zan iya cewa my first time da na ga macen da na ji ina santa. A hankali ya dafe goshinsa, murmushi ya yi sannan ya ce mishi, ba na iya tuna ko da fuskar ta ne. Amma ban yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ban ƙwari kaina ba, domin ina ganinta na gaya wa malam mahaifina ina santa. A hankali ya zuba mata ido yana addu'a. Matar ka ce, amma bai zama dole hakan ya faru ba, Allah shi ne mafi sani daidai. A ranar da mahaifina ya samu babanta, wanda shi ma babban amintacce na hannun daman sarki ne, dama akwai wanda ta makalewa, kasancewar shi ba Babarbare ba ne kuma ba Shuwa Arab ba ne, ya sa suka raba su. Don bai da dukiyar da zai aure ta, ita kuma Laila tana hauka ce akan Majanun ɗinta. Haka na ratsa tsakaninsu na kafa gwamnati na, amma yarinyar nan ta wanke ni tas. Dariya suka saka baki ɗayansu daga shi har Zain. Kamar ya ta wanke ka? Ban fahimce ka ba. Girgiza kai yana nuna mishi yatsa. Akwai sauran labari ai a gaba. Ina gaya maka yarinyar nan, idan na je zance wurinta, sheƙa min ruwan kwasa tuwo kawai take yi. Ban taɓa jin haushinta ba. Ta ce min, "Abba, idan da ka san yadda na tsane ka, sai ka mutu kafin ka zo gurina." Bata haƙura ba, kai har biri yarinyar nan ta kira ni. Ta kira ni ɗan anace, ta ce min kaska, ta ce min kare marar zuciya. Kuma ka yi haƙuri duk da haka? Cewar Zain. Idan ka samu macen da kake so, baka da wani damuwa, don ta jahilce ka, me burinka? Ta so ka. Haka na haƙura, kuma aka yanke min sadakinta da kaina na biya kuɗin, kuma aka yi dacen dangina suna maraba da aurenta. My boy, auren matar da kake so akwai daɗi a duniya. Domin dai ajiya cin amarci na na yi ban nema ba, na yi tafiya ta Lagos har tsawon wata 6. A lokacin watannin nan mata na biyu suna can, kwatsam na samu damar zuwa nan na samu horon aiki. Kawai na saka 'yar bebi na a gaba muka taho. Yarinyar nan ba ta jin magana domin ta ja min magana babu iyaka kafin muka bar ƙasar nan. Limshe idanunsa yayi, hawaye na zubo masa. Zan tun da muka shigo yarinyar nan bata kuma min magana ba. Akwai masu girki da komai, ba ta shiga harkana, ba ta bina. Na yi rarrashin taƙi domin taurin kan masifa ce da ita. A wannan lokacin na kai ƙarshe a haƙurina, don haka na same ta inda na ba ta abu. Ana saka mata a cikin abinci, idan ta ci ba ta kuma sanin kanta sai bayan washe gari. Daga idanu ya kalli Zain cikin murmushi sannan ya ci gaba da cewa, tun daga ranar da na same ta, idan ta farka za ta ganta a cikin ɗakinta, sai ciwon jikin da take fama da shi. Ga yanayinta ya sauya daga tafiyarta zuwa wasu ababen nata na rayuwa. Yau kullum ya sa yarinyar nan ta daina cin abinci domin taurin kai da kafiya ne da ita. Tunda ta fahimci idan ta ci abincin nan nake cinye ta, sai ta daina. A cikin kwanakin da na yi ina angwanci na ban fasa ba, ko da idanunta ko tana bacci, zan yadda nake so da ita. Zan sai da na mai da ita cikin gidan nan babu inda ba mu baje rayuwarmu ba. Tun ba ta so har ta haƙura domin na san weak point ɗinta. Sai ta daina gaddama da ni, ta haƙura tana bani haɗin kai. Bayan wata 6 ta fahimci tana da shigar cikina, aiko yarinyar nan ta haukace mu. Wallahi sai da na dawo da ita Maiduguri domin a lokacin muka haɗu da iyayenka sun zo ganin likita. Kai ma mamanka tana da cikinka kamar na matata. Iya abin da na sani na dawo da ita gida ta haihu, amma wallahi har kwanan gobe babu wanda ya kuma tuna min da zancenta. Sai ranar da na zo gidanku Hajiya ta tuna min da ita. A jiya zuciya ya sauke yana kallon Zain, murmushi ya yi sannan ya ci gaba da cewa, a lokacin da na tuna na dawo gida daga Kaduna, Maiduguri na nufa, amma duk tambayar da na yi babu wanda ya tuna ta. Zain, kowane soja yana da love story ɗin shi.
Sai dai idan baka zauna da shi ba. Wasu labaran suna da happy ending, wasu kuma ba su da shi. Don haka ka ajiye jinyarka, ka rungumi abinka, za ka fi samun nutsuwa sama da komai. Thank you, sir, zan yadda ka ce. Sannan ya wuce ɗakin da ya nuna masa a matsayin nasa, ya shiga banɗaki ya yi wanka, kafin ya nemi wuri ya kwanta. Buɗe jakarsa ya yi tare da fidda maganinsa ya sha, sannan ya ɗauki ƙaramin alƙur'aninsa ya fara karatu. Allah ya taimaka. Bai jima ba bacci ya awon gaba da shi. Washe gari bayan sallar asuba suka shirya, kallon gidan Zain yake yi yana kallon labarin da Chief ya bashi. Murmushi ya yi sannan ya ce mishi, "Kana jin daɗin ka ko?" "No, ina imagine ne yadda kai ta soyayyarka a cikin gidan nan." Ajiye fork ɗin hannunsa yana faɗin, "Idan kana son mace, having sex da ita a cikin ɗaki kamar old model ne. Have fun a ko'ina na cikin gidanka. Idan ka kama a cikin mota, ride your baby. Ka san mu sojoji ba iya filin daga kawai muka fi ƙwarewa ba, hatta a fagen soyayya ma mukan baje kolinmu. A gidanmu ma muna da wannan ƙarfin. Don't be a woman. Ko yau ta dawo rayuwata, zan yi having fun da ita. Babu abin da ya dame ni da ta tsufa ko ta girma, I don't care, a soyayya babu tsufa." Cikin kunya Zain ya ce mishi, "Father, ka ce a cikin mota ma." Ɗaukar mug ya yi na green tea yana sha ya ce, "Thank you da tambayar nan." Shiru yana kallon Zain. "You look like rice, my baby boy. Amma da alamu sai an maka bayani. Yes, har cikin jirgi za ka iya yi da ita, musamman idan ka yi dace ita ɗin kamar 'yar lomar tuwo take. Ba ta da auki sosai, za ka fi jin daɗin haka. Yes, a ko'ina kirata matarka ce, za ka iya amsa kiranka ku more rayuwarku." Sosa kai Zain yayi yana dariya ya ce, "My poor baby," ya sake faɗa yana kallon Zinta cike da soyayya. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.